الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وقام بالحجة ميدان الحق فلا يميل ماء الحق ماء الهواء ولا يضطرب ماء الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن صار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana yanzu muna 13 ne ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 ko a shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Wannan shine majalisi na 74 ga waɗanda suke bibiye da wannan littafi da muke karantawa na Ashifa, wanda ya shafi haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. 74 ne. To mun fara, mun shiga alfasl salisu ashara fi asma'ihi wa ma tadammanatu min fadilatihi, wato a cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da sunayen wato ya kunsa na falalar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da shi. Idan aka zo aka taho aka taho, idan bugu ya saba da nawa, za a ga inda yake faɗa cewa bayan litakunu shuhada a alan nasi da kuma anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, wa qila ala qadami ay quddami wa hawli ay yastami'una ilayya yawm al-qiyamah, wa qila qadami ala sunnati. To inda za mu tashi shine wa ma'ana qawlihi, ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa cewa li khamsatu asma'i, ina da sunaye guda biyar. Ila aka ce innaha mawjudatun fil kutubil mutaqaddima, wa'annan sunayen ta samu cikin suna littattafan da suka gabata. Wa indi ulil ilmi, wato wa inda ulil ilmi, da kuma ma'abuta ilimi, min al'ummami salifa, cikin al'ummomin da suka gabata. Za mu ga cewa lokacin da wasu za su ƙaryata annabcin Annabi, idan Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ba da shaida cewa akwai, sai ya kafa hujja da waɗanda suka karanta littafi kafin Allah ya aiko manzon Allah. Da haka Allah sai ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, kai mai sauraron Annabi, idan kana kokwantan abin da Allah ya saukarwa da Annabi, to fas'alal ladina yaqra'una alkitaba min qabli, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin Allah ya aiko annabin, in dai ka yarda cewa su suna da ilimi din. Shi yasa lokacin da kafirai suka kalli manzon Allah, Allah ya ce wa yaqulul ladina kafaru, sun ce wa Annabi lasta mursala, kai ba manzo ba ne, Allah bai aiko ka ba. Allah sai ya ce kul, ka ce musu kafa billahi shahidan, Allah ya isa ya zama shaida baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, tsakanina da ku da wanda yake a gurin shi akwai ilimin littafi, ya isa ya ba da ainihin wato shaida akai. To da haka za mu ga cewa Ahlul kitabi asali su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ke cewa fasalu ahlal dhikr, ku mutanen Makka ku tambayi waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba, in ku ba ku da alaka da littafi, su suna da alaka da littafi. Wannan yasa a littafin da Allah ya saukar musu, Allah yake wasafa siffar Annabi cewa alladhina atainahumul kitaba, wa'inda muka ba su littafi, ya arifunahu, sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama ya arifuna abna'ahum, kaman yadda suka san ƴaƴansu. To ka koga a ce ka san abu kaman yadda ka san ɗanka, ka koga ƙarshen sanin da za ka yi wa abu kenan. Shine ya ce wa qad ruya anhu, an ruwaito daga gare shi cewa li asharatu asma'in, ina da sunaye guda 10.
Wa dhakara minha Taha wa Yasin, hakahu Makki. Da yasa za ku ga wasu na sa sunayen yara Ɗaha a nan ko? Saboda ya shahara ana cewa Ɗaha yana da alaƙa da sunan manzon Allah ne da kuma Yasin. Hujjar su da Allah ya ce Taha, abin da ya biyo wa shine ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, wanda in ka je wajen malaman tafsiri daga suna ta ƙoƙarin wajen fassara ita kanta kalman Ɗaha din. An fahimta ai. Wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wa sallama cewa li asharatu asma'in wa dhakara minha Taha wa Yasin, hakahu Makki. Shi ma Yasin abin da ya biyo ba shine wal qur'anul hakim innaka laminal mursalina. Wa qad qila fi ba'd tafasir Taha, an faɗa a cikin sashen wani tafsiri da ma'anan Taha, innahu ma'anarsa shine ya tahiru ya hadi, ya kai mai tsarki, ya kai shiryayyen da ke kan shiriya kuma yake shiryarwa. Wa fi Yasin, wasu sun faɗa a cikin kalmar Yasin ma'anarsa shine ya sayyidu, ya shugaba. Hakahu Sulami an al-Wasiti wa Jafar bin Muhammad wa dhakara ghayruhu li asharatu asma'in. Wani ya ambata cewa annabi ya faɗi cewa ina da sunaye guda 10. Fa zakara, sai ya ambaci al-khamsata allati fil hadith al-awwal, biyar waɗanda suke cikin hadisi na farko. To suna da muke ganin sa wani abu ne. Wannan yasa za mu ga Allah madaukakin sarki da kansa ya faɗa cewa shi yana da sunaye, sannan sunayensa ya zamanto mafiya kyau. Wannan yasa Allah bai yadda a kira manzon Allah da sunan da yake ba shi da kyau ba. Hatta a tsakanin mu imu imu, Allah bai yadda a kira mu da sunan da yake na banza ba ne. Wannan yasa Allah ya ce mana bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wannan yasa kuka ga akwai waɗanda fa Allah shi ya jibinci nauyin sa musu suna da kanshi. Yanzu kaman annabi Yahaya, ai Allah ne ya ce ya Yahaya, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Sai ya ce lam naj'al lahu min qablu. Kafin kai duk duniya ba wani wanda ya taba haifar ɗa ya sa ma ɗansa suna Yahaya. Yahayanka shine na farko. Kuma wani lokaci wallahi suna na banza yana tasiri ga unguwa ko ga jiha ko ga ƙasa. Yasa ba a son sunan banza ga ɗa ko ga gari ko ga unguwa, ba a so. To shine sai manzon Allah ko ga yana faɗa cewa ina da sunaye kaza. Wa ana rasulur rahama, ni ne manzon rahama. Wa rasulur raha, kuma ni ne manzon hutu. Wa rasulul malahimi, ni ne manzon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Kalman almalahim abin da take nufi shine yaƙi. An fahimta ai. To ni ne annabin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ta hanyar da in aka kai matakin da ba wata hanya da za a tsare al'umma sai an yaƙi, to dole kuma a yi. Kamar yadda Alfazazi yake faɗa cewa bashirun nadhirun mu'thirun muta'attifun safuhun anil jani. An gane, annabi yakan kawo da kai dangane da mai laifi, yalinu bi iznillahi hinan wa ya'tif, ya tausasa da izinin Allah sannan kuma ya tsananta da izinin Allah. Duk duniya ga ƙasashe nan suna tanadar makamai da komai don su kare ƙasashensu daga farmakin da za a kawo musu. Sai manzon Allah ne sai ka ce shi kuma waɗanda za su kawo mai farmaki sai ya zauna, saboda shi annabi ne, sai kowa ya ta cutar da shi, ya cutar da addini. A'a, akwai wanda suka fara yaƙar shi, Allah ya ce ya tashi ya rama. Shi kariya yake da shi annabi ne da ya koyar da duniya yadda za ta kare kanta daga yadda abokan gaba za su kawo mata farmaki. Sannan wa anal muqaffa, ni ne annabin da aka biyo da shi bayan annabawa. Qaffaitun nabiyina, na biyo bayan annabawa. Wa ana Qayyim ko wal Qayyim shine malam ya ce aljami'ul kamilu, wanda ya tattaro kamala. Yace kaza wajadtuhu, haka na same shi, walam aruhi, ban ruwaito shi ba, amma haka na same shi a wajen malamanmu. Sai ya ce wa ura, ana ganin anna sawabahu qusamu bisai, wato wa ana wato qusamu. Shi yasa za mu ga daga cikin waɗanda suke da alaka da sunaye ‘yan uwan manzon Allah akwai Kusamu. To wannan kalman Kusamu ɗin ita ma abin da take nufi shine mutumin da ya tattaro dukkan kowane irin alkhairin da ya kamata ya tattaro, shine ma'anan Kusamu.
Bisa'i kama zakarnahu, kaman yadda muka ambace shi ba'du anil harbi, wa huwa ashbahu bit tafsiri. Wannan yayi kama da tafsiri, kalman alqayyim aljami'ul kamil ya zamanto ma'anarsa shine qusamu. Sai yake cewa qad waqa aidan fi kutubil anbiya'i, ya auku a cikin littattafan annabawa. Qala Dawud, annabi Dawud ya ce, Allahumma ba'ath lana Muhammadan muqimas sunnah, Allah ka aiko annabi Muhammad wanda zai tsayar da sunna ba'da al-fatarati, bayan an shiga fatara ta rashin manzanni. Faqad yakunu al-qayyim bi ma'anahu, lokacin ne manzon Allah zai zamanto al-qayyim da ma'anarsa shine mutumin da ya tattaro duk abin da ake da buƙatar a tattaro. Wannan yasa ko ta fuskar cikar kamalar manzancin da faɗin, ba wani ɗan adam da Allah ya lamunce masa cewa an aiko shi duk duniya in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wa rawan naqashu anhu, ya naqashi ya ruwaito cewa li fil qur'ani sab'atu asma'in, ina da sunaye guda biyar bakwai cikin qur'ani: Muhammadun wa Ahmadun wa Yasin wa Taha wal Mudaththir wal Muzammil wa Abdullahi. To kaga da Muhammad da Ahmad, wannan kaga ba a yi saɓani akan su ba ko? Al Mudaththir da al Muzammil da Abdullahi, waɗannan duka da ba a yi saɓani akan su ba, saboda muna da ya ayyuhal muzammil, sannan muna da ya ayyuhal muddassir, sannan kuma muna da wa annahu lamma qama Abdullahi. Wayannan duka sun tabbata. Wanda ake kai komo akan su shine dama Taha da kuma ainihin wato Yasin din. Wa fi hadith an Jubair bin Mut'im cewa hiya sittun, su biyar ne: Muhammadun wa Ahmadun wa Khatim wa Aqib wa Hashir wa Mahi. Da haka akwai Muhammad da Ahmad da Khatam da Aqib. Shi yasa zaka ana sama yara suna Aqib ko da Hashiru, an gane, da Mahi, an fahimta ye. Wa fi hadith Abi Musa al-Ash'ari annahu kana yusammi lana nafsahu asma'an, ya kasance shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ambatan mana kansa sunayensa. Fa yaqulu, ya ce ana Muhammad, ni ne annabi Muhammad, wa ana Ahmadu, ni ne Ahmad. Wal muqaffa shine wanda ya bibiyo bayan annabawa, tunda Allah ya ce summa qaffaina ala asarihim bi rusulina, sannan sai maka bibiyo bayan annabawan da wasu manzanni. Ai mun ce da wannan ne Bahaushe yake kiran kafa da kafa. Sai muka ce kalman kafa ba Hausa bace, asali Larabci ne. An fahimta yi? Kalman kafa, Malam Shaibu, kalman kafa ba Hausa bace. Wannan kafa ai Larabci ne. Me yasa Bahaushe yake kiran kafa da kafa? Saboda in ana tafiya wata sai ta yi gaba sannan wata ta biyo baya ko? Ba shi ba ne dalilin da yasa Allah ya ce maka wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu, kakka bibi abin da baka da ilimi akan sa. To sun maqaffaina ala asari, sai Bahaushe ya ce kafa, saboda wata tafiya dole sai wata ta jefa sannan wata ta biyo baya ko? To daga nan ne Bahaushe ya samo sai ce kafa. Eh, sannan wal hashiru, ni ne al hashiru wanda za a tayar da kowa da kowa yana ƙarƙashin darajarsa. Wa nabiyur taubati, ni ne annabin tuba. Wa nabiyul malhama, sannan ni ne annabi wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da koyar da al'umma yadda za ta kare kanta daga farmakin abokan gaba. Sannan wayarwa almarhama, ni ne annabar rahama warraha da hutu. Wa kulluhu wa kullu sahihun, dukkan wannan ya inganta insha Allah. Malam Alqadi ya ce wa ma'anal muqaffiya ma'anal aqib, daga cikin ma'anan al-muqaffa shine annabin da ya biyo bayan annabawa, sannan yana ba da ma'anan al-muttabi'u li hadi man qablahu, wanda ya bi shiri da waɗanda suka zo kafin shi. Inda a suratul an'am Allah ya jure su gaba ɗaya sai ce ulaika alladhina hadahumullahu, sai ce fa bi hudahu muqtadi. Kai koyi da shiryar waɗannan, musamman a babun tauhidi, ta Allah subhanahu wata'ala, kar ya hada shi da kuwa. Wa amma nabiyur rahma wat tawbatu wal marhama war raha, amma ce masa annabin rahama da annabin tuba Da annabin jin kai da annabin hutu. Faqad qala Allah ta'ala, Allah ya ce: wa ma arsalnaka, ba aiko ka ba, illa rahmatan lil alamin, face sai ka zama jin kai ga talikan ainihin wato duniya. Duk wanda ka sani in ka cira Allah, wallahi babu wanda bai amfana da saƙon manzon Allah ba, ko da mala'ikun da ke tsakanin sama da ƙasa ne. Ma dama suna nan a matsayinsu na talikai, to babu wanda bai amfana da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa kama wasafahu, kaman yadda Allah ya siffanta shi, bi annahu ta yuzakkihim, manzo Allah yana tsarkake su daga ɗabi'a mara kyau zuwa ga ɗabi'a mai kyau. Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana karantar da su littafi, wal hikma, sannan ya karantar da su bayanin abin da littafin ya kunsa. Da haka wannan cewa manzon Allah yana karantar da su littafi da abin da littafin ya kunsa na hikima, taskiya halin da Larabawa manzon Allah ya same su a ciki. Allah madaukakin sarki cewa wa in kanu min qablu, ko da yake kafin Allah ya aiko manzon Allah, lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Wannan lafi din zarfiya ce, an fahimta eh? Na ga wani, wallahi maganganun da yake yana bin mamaki kwaran gaske gaske. Da na san cewa dalili zai zo, amma ba komai, watakila karatun mu a wani gurin. Wai yanzu sai a ce wai sahabi ya yi kaza, wai ai ko shi ɗin nan ba zai iya yin kaza ba. Ana maganan sahabbai ne, yana maganan cewa wai wallahi akwai sahabban da su ɗin nan sun fi su. Sai a ruwaito a ce wai sahabi ya yi kaza, ko su ɗin nan ai ba za su iya yin kaza ba, ballantana sahabbai. Haka yi ta surutun banza. Shi ya ɗauka addinin yanda ya taso ya gama mashi da baban shi musulmai, har ya ɗauka cewa haka addinin musulunci ya taso a Makka. Kowa tasowa kawai ya ga baban shi da maman shi da kowa da kowa musulmi ne. Bai san har annabi ya kusan hijira ya bar Makka ba, an san adadin musulmi nawa ne suke musulunci a Makka. Eh, an fahimta yi. To za mu ga a suratul Isra'i sai da Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, duk mutumin da yake nufin magaggauciya ita ce duniya. Allah sai ya ce addalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. To za mu gaggauto masa duniyar ga wanda muka ga dama gwargwadon yadda muka yi nufi. Kaga shimfiɗa ake musu, summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Amma wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah sai ce kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, ko kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Sai ya ce unzur, ka kalli, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, yadda muka fifita sashi akan sashi, ta yadda Allah da kanshi ya zaɓi lahira ya ce tafi duniya. Sai ya ce walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tabdila. To taskiya da Allah ya ce annabi yana wa sahabbai wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim, taskiya ta farko. In ka koma ayoyin zaka ga sun jeru da yawa, sun ƙunshi umarni, ko Allah ya ce su yi ko ya ce su bari. Yanzu taskiya ta farko cewa la taj'al ma Allah ilahan akhar, kakka kuskura ka hada wani Allah tare da Allah. Idan kai haka mai zai faru? Fataqa'uda mazmuman makhzula, wannan sai ya sabbaba maka shiga cikin jahannama kana abin zargi, sannan kana abin wulakantarwa. Kaga wannan la taj'al din hani Allah yi. Wannan taskiya ce ta annabi ya dora su wajen bauta ma Allah shi shi kadai, kar su hada shi da kowa. Shi yasa sai aka fara da hani, sannan hanin sai ya ƙunshi kaman hanin da annaba ake tukunna dan su ma su shiga taitayin su. Eh, sai Allah ya ce to la taj'al ma Allah ilahan akhara, kakka bauta mu wani Allah tare da Allah, fa taqa'uda madmuman makhdhula, wannan sai ya saka shiga jahannama kana abin zargi, abin wulakantarwa. Kaga wannan la taj'al ma Allah ilahan akhara, wanda dama shine ajandar da annabawa ke zuwa da ita farko, a gyara alaka tsakanin mutane da Allah, su bauta mai shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. To yanzu nan kaga hani ne akan shirka. To abu na biyu da ya biyo ba shine wa qadara rabbuka, Ubangiji ya yi umarnin cewa Allah ta'budu illa iyyahu, ka abauta wa kowa sai wa Sai shi. Kaga wannan yana da alaka da wancan. Yayin da ya ce kada a bauta mu wani Allah tare da shi, to kuma ya yi umarni ka a bauta wa kowa sai shi. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, kaga iyaye guda biyu a kyautata musu. In ma yablughanna indakal kibr ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kaga wannan in ma yablughanna indakal kibr, idan iyayen su duka guda biyu girma ya riski ɗaya daga cikin su, in ma yablughanna indakal kibr ahaduhuma aw kilahuma, kana da iyaye guda biyu ko ɗaya daga ciki girma ya riski ɗaya daga cikin su, to kaga wannan fala taqul lahumu uffin hani ne, sannan wala me tanharhuma shi ma hani ne, sannan wa qul lahumu qawlan me, wannan kuma umarni Allah ya maka. Sannan wa fil lahumu janaha dhulli min ar-rahma, ka shimfiɗa musu fuka-fuki na tausayi, kaga shi kuma wannan umarni ne. Sannan wa qur rabbirhamhuma, ka ce Allah ka ji kansu, ka tausaya musu, kai musu rahama, kamar rabbayani sagira, kaga wannan shi kuma umarni ne. Sai ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina. Wannan kuma labari Allah ke baka akan matakin da zai ɗauka. Allah madaukakin sarki ya fi kowa sanin abin da ke cikin ran shi, in ku na ƙwarai ne, fa innahu kana lil awwabina ghafura. Maganan wa'ati dal qurba haqqahu wal miskina, kaga wannan shi kuma umarni ne, a ba dan uwa na kusa haƙƙin shi, sannan sai miskini, sannan wabnus sabil. Wala tubaddir tabdhira, wannan shi kuma hani ne. Kaga maganan wa'ati umarni, wala tubaddir tabdhira wannan shi kuma hani ne, saboda innal mubaddirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Wa imma tu'ridanna anhum tigaa, wato wa imma tu'ridanna anhum tigaa rahmatin min rabbika tarduha fa qul lahum qawlan maysura. To idan ka dibi wayannan ayoyin, zaka ga sun ƙunshi abin da ya shafi nau'i na taskiya, yadda annaba ake so ya ɗaura sahabbai daga ɗabi'a mara kyau, ya ɗauke su ya kawo su zuwa ga ɗabi'a mai kyau. Kaga wala taj'al yadaka maglulatan ila unqika wala tabsutha kullal bas, nan hatta wajen kyauta kasu bayar duka, sannan kasu riƙe mai duka, fataqa'uda maluman mahsura. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kaga kako kashe 'ya'ya dan tsoron talauci, kaga wannan hani ne. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum, Allah ya nuna musu kashe su da kuke kana qita'an kabira, laifi ne babba. Sannan wala taqrabu zina, kaga wannan shi ma hani ne. Can wala taqtulu hani ne, wala taqrabu zina hani ne, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, wannan shi ma hani ne, kakku kashe rai wacce Allah ya ce bai ce a kashe ta ba sai da dalili. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Sannan wala taqrabu malal yatimi, kaga shi ma hani ne, ka a kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda. Wa awfu bil ahdi, kaga wannan umarni ne, ku cika alƙawari, innal ahda kana mas'ula. Wa awful kaila, kaga wannan umarni ne, ku cika sikeli, idan kiltum wadinu bil qistas al mustaqim, ku auna wa mutane da ma'auni na adalci, dalika khairun wa ahsanu ta'wila. To shi wannan ma'auni na adalcin fa ba ya shafi ma'auni ba ne kadai wanda yake sikeli ko wanda za a auna a kasuwa, a'a, ya ƙunshi ma'aunin hissi wanda ido zai gani da ma'auni na ma'ana. Me ma'auni na ma'ana? Hatta a cikin maganganun mutane sai da Allah ya sanya ma'auni cewa kada a tsallake ma'auni. Baka yi abu ba, to koda ba addinin ku ɗaya da mutane ba, Allah bai yadda a auna maka abin da ba kai kai ba a ce ka kai. Ka san dan adam ba wanda ke son wannan ku. Eh, baka yi abu ba, a miƙi a ƙaƙara maka a ce kai kai. To shi yasa ga daga cikin ma'aunin da Allah bai yadda ba mu auna mu wasu da shi, ko da ba addinin mu ɗaya ba, shine dalilin da yasa ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin alami ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah madaukakin sarki bai yadda ai ma mutum wannan mu'amala ba, ko da ku wannan mutumin Ba musulmi ba ne, inji Allah subhanahu wata'ala. To sannan kaga wannan wa auful kaila idza kiltum, kaga umarni ne. Wa zinu bil qistas al mustaqim, kaga umarni ne. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sannan wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kakka bibiya, kaga wannan shi kuma hani ne. Kakka bibiya abin da baka da ilimi akan sa, saboda inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya ta kudirci za a tambayi dan adam. Sannan wala tamshi fil ardi maraha, kakkai tafiya a doron ƙasa kana takama, kaga wannan shi ma hani ne. Innaka lan takhriqal arda, ba za ka iya huda ƙasa ba. Sannan walan tablugal jibala tula, kuma baka kai tsawon dutse ba. To kun ga waɗannan ababan in daga la taj'al ma Allah ilahan akara fataqa'uda madmuman makhzula, da Allah ya lissafo su sai ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Dukkan waɗannan a wajen Allah ababe ne munana, sannan abin ƙi ne a wajen Allah. Sannan sai aka sake maimaita wanda ya fi haɗarin wanda aka fara da shi, sai aka sake cewa zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Sannan wala taj'al ma Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Wanda kun ga ya fara da magana bautawa Allah shi kadai da haɗarin shirka. Bayan da duk ya koro nan abubuwan, sannan aka sake dawowa aka kawo maganan shirka aka rufe da ita, dan ya nuna maka a cikin taskiyar da za a yi wa mutane a tsarkake su daga ɗabi'a mara kyau zuwa ga ɗabi'a mai kyau. Farko ya zamanto a tsarkake su daga asasi na bauta ma wani Allah zuwa ga asasi na bautar Allah, daga asasi na tauhidi zuwa ga barin asasi, daga asasi na barin shirka zuwa ga asasi na tauhidi. To nan shine ya faɗa cewa kama wasafahu bi annahu yuzakkihi. Dukkan waɗannan ɗabi'un da muka kawo, in ma kaga hani a suratul Isra'i waɗannan ko umarni Allah ya ce ayi, duk yana cikin fa aikin da annabi yayi wajen tsarkake al'ummar da ya samu daga waɗancan ɗabi'un mara kyasa kyau su bari zuwa ga ɗabi'a mai kyau su rungume ta. To shine sai ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yahdihim, sannan yana shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Wa bil mu'minina raufur rahim, sannan manzon Allah dangane da masu imani mai rangwame ne, mai jin kai ne. Wa qad qala fi sifati ummatihi, annabi ya faɗa a cikin sifar al'umma cewa innaha ummatun marhuma, al'umma ce wacce aka yi mata rahama. Wa qad qala ta'ala fihim wa tawasaw bis sabri, Allah ya faɗa a cikin su cewa wayanda suka yi wasiya da haƙuri, sannan wa tawasaw bil marhama, suka yi wa juna wasiya da cewa a tausaya wa juna, a jikan juna. Ay yarhamu ba'duhum ba'dan, sashi yakan tausasa wa sashi. Fa ba'asahu sallallahu alaihi wa sallama rabbuhu ta'ala, Allah sai ya aiko annabi rahmatan li ummatihi, saboda jin kai ga al'ummarsa, wa rahmatan lil alamina, sannan ga rahama ga talikai, wa rahiman bihim wa mutarahiman, mai jin kai gare su, sannan mai kuma neman musu rahama din, wa mustaghfiran lahum, sannan mai neman musu gafaran Allah din. Tunda akwai mutanen da Allah madaukakin sarki ya sa wa annabi cewa idan sun yi abu, to yanzu annabin ake so shi ya neman musu gafaran Allah subhanahu wata'ala din. An fahimta yi? Da haka za mu ga cewa su sahabbai idan sun yi abu, Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna cewa shi annabi shi ake so ya neman musu gafaran Allah. A Uhudu da aka samu matsala, mun san abin da wasu suka yi na sauka daga kan dutse da yadda ya janyo aka samu matsala. Lokacin da aka samu wannan abin, da yawa daga cikin sahabbai sun damu. A lokacin da wasu ke ganin sun rasa ina za su saka kansu, Allah sai ya ce wa annabi fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda jin kai da tausayi daga wajen Allah da kake tausasa musu da shi. Wala kunta faddan galidal qalbi, inna man da Allah yana da kaushin zuciya, yana da kaushin ɗabi'a, lam faddu min hawlik, da sahabbai sun watse sun baka guri. Allah sai ya ce fa'fu anhum, kai annabi in sun shiga haƙƙinka kai ka yafe musu, sannan wastaghfir lahum, ni kuma Allah a matsayina na mahalicci mai halitta In ni suka wa ba daidai ba, kai nake nema, kai ka tsaya ka neman musu gafaran Allah ɗin. Sannan wa shawuruhum fil amri. Har yau faruwan wannan abu bai sa an yanke alaka da su ba. Goma ma in wani abu zai taso, kira su, zauna da su, kai shawara da su. Amma fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wannan yasa kaga Allah wani gurin ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani annabi ba, illa li ta'a bi iznillah, sai dan aiwa annabin biyayya da izinin Allah. Sai ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, ina ma a ce lokacin da suka yi wa kansu ba daidai ba su zo gurinka. Idan suka zo gurinka, mai zai faru? Wastaghfirullah, su nemi gafaran Allah. Wastaghfara lahumur rasul, kai annabi ka neman musu gafaran Allah. Lawajadullaha tawwabar rahima, wallahi da sun samu Allah subhanahu wata'ala yana cike da gafara, yana cike da ainihin wato jin kai, in ji Allah madaukakin sarki. Shi yasa kaga a wajen aikin gayya da ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, mu'minan da suka yi imani da Allah da manzon Allah, wa idza kanu ma'ahu, in suna tare da annabi, ala amrin jami'in, akan wani al'amari wanda ya hada za a yi, lam yadhhabu hatta yasta'dinuhu, ba sa tashi su tafi sai sun nemi izinin annabi za su tafi. Sai ce innal ladina yasta'zinunaka, wa'anda in ana zaune ana wani aiki, in suka tashi za su tafi, baka neman su ka rasa, sai sun nemi izinin ka kafin su tafi. Allah sai yake cewa ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, to wayannan su ne suka yi imani da Allah da manzon Allah. Sai ya ce fa idza sta'adanuka li ba'd sha'anihim fa'adal liman shi'ta minhu, idan suka nemi izini a sashen wani al'amarin su, to kai annabi ka dudduba wanda kaga dama kamar izini. Sannan wastaghfir lahumullah, ka neman musu gafaran Allah akan abin da suka yi na kurakure, inna Allah ghafurur rahim, saboda Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Wannan yasa kaga wani gurin ya hada ya ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah, sai ya ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara ga zunubanka. Sai ya ce walil mu'minina wal mu'minati, sannan mu'mine maza, mu'mine mata. Kai ka san ba mu mu'minan ba ne aka ce annabi ya neman mana gafara. Akwai wasu mu'mine ne maza da mata da suke rayuwa da shi, in sun yi kuskure Allah ya ce annabi ya neman musu gafaran Allah. Wallahu ya alamu mutaqallabakum wa maswaakum. Shi yasa kaga nan da ya hada maza da mata, da wata ayan sai ta keɓance matan kadai. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minati, idan mata suka zo, yubayi'inaka ala alla yushrikna billahi shay'an, ba za su shirka da Allah ba. Daya. Wala yusrikna, ba za su yi sata ba. Wala yazinina, ba za su yi zina ba. Wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Sannan wala ya'sinaka fi ma'rufin. Idan an yi haka sai Allah ya ce fa bai'hunna, to si maka mubaya'a. Sannan wastaghfir lahunna Allah, sannan ka neman musu gafaran Allah. Kaga wannan mata ne a keɓance, matan sahabbai. Idan sun zo sun wa annabi mubaya'a, sai manzon Allah ya ce to ka neman musu gafaran Allah subhanahu wata'ala, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. Kaga ba za ka taba ainihin wato haɗawa ba da munafikai da annabin ma yayi. Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. In za su yi so 70, Allah subhanahu wata'ala ya ce ba zan yafe musu ba. To shine sai malam yake cewa wa mustaghfiran lahum wa ja'ala ummatahu ummatan marhuma. Allah ya sanya al'ummar annabi al'umma ce wacce aka jikanta. Wa wasafaha birrahama, ya umarce ta da rahama. Sannan wa amaraha sallallahu alaihi wasallama bitarahumi wa asna alaihi, sannan ya umarce ta da ta zamanto tana da jin kai, sannan ya yabo akan shi. Fa qala, sai ce inna Allaha yuhibbu min ibadihi ruhama, Allah yana so daga cikin bayansa masu jin kai da tausayi. Wa qala, ya ce arrahimuna, masu tausayawa, yarhamuhumur rahmanu, Allah da yafi kowa tausayi, wanda yake wa bayi abu ba dan halin su ba, to shi kuma zai yi me?
Zai tausasa musu. Dama shine ma'anan Ar-Rahmanu aiko. An fahimta ai? Me yasa Nana Maryamu lokacin da mala'ika ya zo ya same ta, da ta ce qalat inni a'udhu birrahmani minka, ba ta ce qalat inni a'udhu billahi ba, ta kawo lafzul jalala ba? Saboda me? Wannan sunan na Ar-Rahmanu, ma'anar da ya kunsa kai wanda ke wa bayi abu ba dan halin su ba. Dan wallahi inda dan halin mutane ne, wallahi ko ruwan sama Allah sai ya daina. Eh, Allah fa ta walau ya'khudhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah zai kawo mutane da abin da suke na aiki, wala da ba wanda yake taka doron ƙasa yau. Saboda abubuwan da muke, malam, yanzu wani in ya je da daddaren nan yayi wata ɓannan, malam, in banda Allah na rufe asirin mutane, da da safe in ka hango shi yana saman layi kana ƙasan layi, da gudu zaka koma gida. Amma ya abubuwa ba wanda ya sani, amma kuma Allah ya sani, yana kallon ababen da ake. To kaga sai ya ce to irhamu man fil ardi, ku tausiya wanda ke cikin ƙasa, ko yarhamukum man fis sama, wanda ke saman sama ko kuma sai ya tausaya muku. Ma'ana ku tausasa mu wanda ke ƙasa da ku, wanda ke sama da kowa. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah madaukakin sarki yana sama da kowa. Wa huwal hakimul khabir, shi kuma sai ya tausasa muku. Wannan kaman sharadi ne fa, in dai ba za ka dinga tausaya wa mutane ba, to wallahi ba yadda za Allah kai kuma ya dinga tausaya maka. Shi yasa manzo Allah ko ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi. Kaman an ce in kun tausaya mu waɗanda ke ƙasa, to wanda ke saman sama shi kuma zai tausaya muku. In ba ku tausaya ba, to wanda ke saman sama sai yadda ainihin wato hali. Amma riwayatu nabiyil malhama fa isharatun ila ma bu'itha bihi, abinda aka aiko annabi da shi ishara ne min alqitali, na yaƙi, wasaifi, da takobi, wa hiya sahihatun. Wannan kuma mun ce duk mutumin da ya zo ya datsi tarihin musulunci, ya fara daga inda annabi ya fara yaƙi, to ba ƙaramin azzalimi ba ne. Ka koma tarihin annabi, mai aka mai? Duk duniya, dokar duniya ta yarda da kariya. Babu wata ƙasa da tana zaune wata ƙasa za ta kawo mata farmaki kuma a ce ita ƙasar bai zama wajibi gare ta ba ta tashi ta kare kanta daga farmakin da aka kawo mata. To sai manzon Allah ne a kashe mai sahabbai, a ƙwace musu dukiya, a hana shi yin da'awa a Makka, a nemi a kashe shi ya bar garin. Sannan kuma duk da haka wasu na ganin a yi wa annaba haka ba ta'addanci ba ne, ya tashi ya kare kanshi daga wannan farmakin shine wa shine ta'addanci. Haka suka fassara shi. Wa rawa Huzaifata, wato Huzaifa ya ruwaito misla hadith Abi Musa wa fihi wa nabiyur rahama wa nabiyut tauba wa nabiyul malahim. Wa rawa Harbi fi hadithihi annahu qala, ya ce atani malakun, malaika ya zama, fa qala li, sai ya ce anta qusamu, kai ne qusamu. Da haka sai zamanto ai mujtami'u. Qala, sai ya ce wal qusamu wal qusumu al jami'u lil khairi. In an ci al qusamu shine mutumin da ya tattara kowane irin alkhairi. Wa hadha ismun, wannan suna ne wato fi ahli baitihi, a cikin mutanen gidansa sallallahu alaihi wasallama, ma'alumun, sananne ne. Wa qad ja'at, haqiqa ta zo, min alqabihi, daga cikin laqabbansa sallallahu alaihi wasallama, wa simatihi, da kuma mai sifarsa, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, iddatun kathira, adadi mai yawa, siwa ma zakarnahu, banda abin da muka ambata, kan nuri, kaman haske. Allah madaukakin sarki ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske, ya qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin was-sirajul munir. Sannan Allah ya kira annabi ya ce masa siraj, sannan wanda yake haskakawa. In ba mu manta ba, Allah madaukakin sarki ya kira wata da me? Da kamar, ya kira shi nur. Sannan ya kira rana, ya kira ta, ya ce mata sirat. Ko ba Allah ya ce wa rana wa ja'alna sirajan wahaja ba? Mun sanya hasken rana yana bugawa. Shi kuma wata, Allah madaukakin sarki sai ya ce huwal ladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara mai nuran.
To da Allah ya tashi dan ka gane, idan an ɗauki hasken rana ita kaɗai, ba za a kwatanta ta da hasken annabi ba. In an ɗauki hasken wata haka, sai Allah ya haɗa guda biyu cewa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Da haka sai Allah ya haɗa wa annabi guda biyu. Annabi sirajan ne, sannan sai bai kira shi wahaja ba, haske ne amma ba irin rana ba wanda yake da zafi. Sannan muniran, yana haskakawa. Ina fata an fahimta. Alqamar nuran, to shi annabi munir ne, haskakawa yake. Siraj rana, an fahimta yi. To yadda kaga bara in gari ya waye akwai rana kowane lokaci ko, sannan in dare akwai wata kowane lokaci ko. To amma ai akwai lokacin da zaka ga me gari ya waye babu rana, ko dare ya yi baka ganin me, baka ganin watan, amma kuma yana nan ko. Amma shi hasken manzon Allah ko da baka ganin shi yana nan, bai dishewa. Ya fi ƙarfin hasken da rana ke fitowa da shi, ya fi kuma ƙarfin hasken da wata ke fitowa da shi. Shi yasa Allah ya haɗa wa annabi guda biyu cewa wada'iyan ilallahi bi idnihi wa sirajan munira. An fahimta yi. Ya ɗauko hasken rana ya karawa annabi, sannan ya ɗauko hasken wata ya mai ya karawa annabi, a daidai lokacin da ita rana sirajan wahaja ne, a daidai lokacin da shi wata kamaran ne kawai. Wa ja'ala shamsa diya'an wal qamara mai nuran, shi kuma annabi ya zamanto sirajan munira. Ina fata an fahimta. To shine nan malam ya ce kan nuri was sirajil munir wal munzir, kaga mai gargaɗi, wan nadhir, innama anta munzir wa likulli qaumin had, wal mubashshir wal bashir. Kaga bashir mai bushara ne, sannan wal mubashshir mai yin bushara ne, sannan bashir ne, sannan washahid washahid. Duka waɗannan sunaye ne na annabi. Sannan shi mai ba da shaida ne, sannan shi kansa shaidan ne. Wal haq al mubin, sannan gaskiya ne mabayyani. Wa khataman nabiyyin, sannan cikamakin annabawa ne. War raufur rahim, sannan mai rangwame mai jin kai. Wal amin, amintacce ne. An fahimta ai. Saboda haka akwai aminin sama, akwai aminin ƙasa. Malaika Jibrilu shine aminin sama. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin. Sai ya ba aminin sama sako ya kawo ma aminin wa? Aminin ƙasa ko. Sannan wa qadamis sidqi, da gabaci na gaskiya. Wa rahmatul lil alamin, sannan rahama ne ga talakai. Wa ni'matullahi, sannan annabi ni'ima ce ta Allah. Ya arifuna ni'matallahi thumma yunkiruna. Allah ya ce sun san ni'imar Allah sannan suka yi inkarin ta, shine aiko manzon Allah. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmuhum daral bawa. Sannan wal urwatul wusqa, sannan ita riko da annabi shine igiya mafi aminci. Sannan was siratul mustaqim, sannan riko da karantawar annabi, babu hanyar da tafi zama daidai irin ka kama karantawar manzon Allah ka riki. Sannan wan najmus saqib, haske ne wanda yake haskakawa. Wal karim, sannan annabi karim ne. Sannan wan nabiyul ummi, sannan annabi ne wanda bai da alaka da karatu da rubutu. Shi yasa muka ce daga cikin abin da Allah bai yadda ba wani dan adam ya zama yana da falala akan annabi a doron ƙasa, shine a ce ga wani mutum ya taɓa koyawa annabi wani abu na karatu. Shine annabiyul ummi din. Sannan wada'i Allah fi wada'awillahi fi awsafin kathira, da kuma abin da Allah ya kira annabi da shi a cikin sifofi masu yawa, wasimatin jalida, da sifofi waɗanda suke manya. Wajara minha, ya gudana daga cikin tafi kutubillahi almutaqaddima, a cikin littattafan Allah waɗanda suka gabata, wa kutubi anbiya'ihi, da kuma littattafan annabawa, wa ahadisa rasulihi, da kuma hadisan manzon Allah, wa itlaqil umma, da kuma me wato itlaqin al'umma, jumlatun shafiya, wato wani jumla wanda yake roƙa, ka tasmiyatihi bil Mustafa, kaman kiran shi da me, dal Mustafa wal Mujtaba. An gane? Mun ce a larabci ne za mu ci da Mustafa da Mujtaba, dukkan su kowanne zababbe ne.
Amma ba yadda za a yi da Mustafa da Mustaba, tunda kaga Qur'ani yayi amfani da su. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, sannan Allahu yajtabi, ya amfani da kalman yastafi da yastabi a ce kuma duk ma'anarsu ɗaya, ba ma'anarsu ɗaya ba. Wa Abil Qasimi, sannan da Abil Qasim, wal Habib, sannan ga kuma Habib, wa rasul rabbil alamina, sannan dan saƙon ubangijin talakai, wa shafi'i, sannan wanda zai yi ceto, wal mushaffa, wanda za a ba ceton, wal muttaqi, wanda yafi kowa tsoron Allah, wal muslihi, wanda yake gyara abin da ya lalace, wal zahir, wanda yake da rinjaye, wal muhaimin, wanda zai ba da shaida akan aikin bayi, was sadiq wal masduq, mai gaskiya wanda ake gasgata shi, wal hadi, sannan wanda yake shiryayye, was sayyid walada Adama, shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, wa sayyidul mursalina, shugaban manzanni, wa imamul muttaqina, shugaban masu taqwa, wa qa'idul gurrul muhajjalina, shine jagora na al'ummar da za ta tashi da hasken gaɓoɓi gobe alkiyama, wa habibillahi wa khalilur Rahman, shine habibullahi. Shi yasa Alfazazi yake cewa hawal fakara min wajhaini hubbin wa kullati. Annabi ya tattaro daraja ta fuska guda biyu. Manzon Allah habibullahi ne, sannan kuma Khalilullahi ne. Sannan wa sahibul haudil mawrud, shine ma abucin tafki da za a gangara, wa shafa'ati, shine ma abucin ceto, wal maqamil Mahmud, shine wanda yake da matsayi abin yabo, wa sahibul wasila, shine ma abucin wasila, wal fadila wad darajatar rafi'a, shine ma abucin daraja madaukakiya, wa sahibit taji, shine ma'abucin kambu na sarauta gobe alkiyama, wal mi'raj wal liwa, a cikin annabawa shi kadai yake da mi'raji. Sannan wal qadibi, shine ma'abucin kansakali, wa rakibul buraqi, shine ma'abucin buraqa, wan naqa wan Najib, da naqa, taguwar da take zababbiya, wa sahibul hujjati was sultani, shine ma'abucin hujja da dalili, wal khatami, shine cikamakin annabawa, wal alamatu wal burhan, shine alama, shine hujja, wa sahibul hirawa, shine ma'abucin sanda, wannan alaini, da takalma guda biyu. Wa min asba'ihi fil kutub, daga cikin sunayen annabi a sunayen da suka gabata akwai almutawakkilu, wanda yafi kowa dogara ga Allah. Haka annabi ya faɗa cewa Allah ya ce sammaituka almutawakkil, ni na sa maka suna almutawakkil. Duk wani ɗan adam da ya san Allah ya dogara da Allah, annabi ya fi shi dogara ga Allah. Ko wal muqtaru, sannan akwai al muqtar, zababbe, wa muqimus sunna, wanda yake tsayar da sunna, wal muqaddas, wanda aka tsarkake, wa ruhul qudus, sannan ruhul qudus, wa ruhul haqqi, ruhu na gaskiya, wa ma'anal albara fil injili. Wa qala sa'alabu, sa'alabu ya ce albara alladhi yufarriq, wanda yake rabewa bainal haqqi wal batil. Kalma ce wacce ake amfani da ita a Injila. To ma'anarta da Larabci shine wanda yake bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa min asma'ihi fil kutubi salifa mazun mazun, wa ma'anahu, ma'anarsa shine tayyib wa tayyib. Sannan wa jama'a wa matsaya da jan matsaya, wal khatim wal Hatim, khatim cikamakin annaba, Hatim kuma shine wanda yafi kowa kyau. Ina fata an fahimta. To wannan duk yana daga ciki. An Ibn Sirina, daga Ibn Sirina, wa ma'ana sahibul qadibi, ma'anan alqadibi shine as-saifi, shine takobi. Waqa dalika mufassaran, wannan ya auku a auke fil injili. Qala ma'ahu qadibun min hadidin, tare da shi akwai takobi na bakin ƙarfe, yuqatilu bihi, wanda zai yaki da shi. Yaki kullum muna cewa a gane bambanci tsakanin alqitalu da alqatlu. Yaƙi daban, kisa daban. An fahimta yi? Irin waɗannan ayoyin idan wasu sun zo suna fassara Qur'ani ba sa bambantawa. Allah da ya ce wa qatilu, cewa ya ku yaƙi, bai ce ku kashe ba. Kuna ganewa? Allah bai ce wa qatulu ba, cewa ya wa qatilu, ku yaƙi. Shi kuma ya danganci wani irin kai yaƙa kai ma addini, kai kuma wani irin yaƙa za a yi maka.
In tara hanya kai ka ce ba wanda zai wuce, sai a zo a kore ka. Ai ba kashe kowa kai ba ko? Ba tara hanya kai ba, ka tsaya kai ka ja ka ce ba wanda zai wuce. To kai ya kakkada za ka a kore ka, shine mutane su zo su yi me? Su zo su wuce. Shine ka'ida. To wasu ba sa bambancewa tsakanin wannan da wannan. Wa ummatahu kadhalika, al'ummarsa haka take. Wa kadhalika yuhmalu, haka akan ɗauka ala annahu alqadib, shine akan cewa takobi al-mamshuq, wanda yake dogo siriri, alladhi kana yumsikuhu, wanda yake riƙe shi. Wa huwa al'ana inda al-khulafa, a wancan lokacin da malam ke magana yanzu yana wajen khalifofi. Wa amma al-hirawatu allati wusifa biha, amma hirawa wacce aka siffanta annabi da ita, fa hiya fil lugha al-asa, shine sanda. Wa uraha, ina ganin, wallahu alam, ko ana gani, al-asal madhkura fi hadith al-haudi, asad sandar da za a ambata a cikin hadisin tafki, wanda manzon Allah ya ce azudun nas anhu bi asaya li ahli al-yaman, zan koro mutane na waɗanda za su abin nan da wannan sandar daga cikin mutanen Yaman. Wa amma taju fal murad bihi al imamatu, rawani. Wa lam takun hina idin illa al arab, illa lil arab, wal ama'imu tijan al arab. A wancan lokacin Larabawa kaɗai ke yin rawani, kaman sifa ce da suka bambanta da waɗanda ba su ba. Wa awsafuhu wa alqabuhu wa simatuhu, sifofin annabi da laƙabinsa da alamarsa, fil kutubi, a cikin littattafai, kathiratun, tana da yawa. Wa fi ma dhakarnahu minha muqna'un, cikin abin da muka ambata, inda Alqadi Iyad, akwai wadatarwa insha Allah. Wa kanat kunyatuhu al-mashhura Abul Qasim, alkunya annabi da yafi shahara da ita ita ce Abul Qasim. Wa ruya an Anas annahu lamma wulida lahu Ibrahim ja'ahu Jibril. An ruwaito kuma hadisin akhrajahu Abubakar Ash-Shaybani fil Ahadi wal Masani, cewa sannan aka haifi Ibrahim, ja'ahu Jibril fa qala lahu: "Assalamu alayka ya aba Ibrahim." Malaika Jibril ya same shi ya ce masa: "Assalamu alayka ya aba Ibrahim." Ko da kuma dama in kana da 'ya'ya, ko da akwai wanda ka fi shahara da shi, dan wata rana wani ya maka alkunya da ɗaya daga cikin su, ai ba abu aibu ba ne ko? Kamar yadda ba matsala ba ne dan ya shahara da Abul Qasim, kuma wani ya zo ya mai sallama ya amsa ya ce masa baban Fatima ko? Ai ba aibu ba ne, tunda ai yana da yarwa, yana da yar Fatima. Ina fata an fahimta. To ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. 74 muka tashi ko? Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Saboda haka sati mai zuwa za mu tashi alfasalur rabi'u ashara fi tashrifillahi ta'ala bima sammahu bihi min asma'ihi alhusna wa wasafahu bihi min sifatihi al'ula. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.